Kamata ka ji tsoron Allah, Muhammadu Buhari. Ya kamata ka ji tsoron Allah. Wannan bushewar zuciya taka ta yi yawa. Wannan rashin tausayi naka, ko dai kai a Fir'auna Buhari, ai iyaka abin da za ka yi kenan. Iyaka abin da za ka yi na rashin tausayi kenan. Eh? Wannan bushewar zuciya taka, Buhari, ta yi yawa. Ka ci amanan mu. Ka ci amanan mu. Ka san irin wahalar da mun kai a kanka. Ashe ka san busasshiyar zuciya gare ka. Ka san baka da imani, baka da tausayi. Yadda mai imani yana barin mutane cikin wannan tasku, tunda ba 'ya'yanka ba ne, ga mata wasu da goyo da ƙananan yara cikin wannan tasku, cikin wannan bala'i, kuma gwamnati ta kawo ido ta samu su. Wace irin gwamnati ce wannan? Waɗanne irin mutane ku jami'an gwamnati? Ya kamata ku ji tsoron Allah. Mune muku da sai ku ji tsoron Allah. Zukatanku sun bushe da yawa. To wai yaya za ku fuskantar Ubangiji bayan su haƙƙin bayan su da haƙƙin bayan su da kun kai banza da ya za ku fuskantar Ubangiji? Rantsuwa kun kai, kai Buhari, kana musulmi, an ka baka Qur'ani, kai rantsuwa za ka yi adalci. Yanzu waɗannan ka yi musu adalci? A kama su, kana da wadda kakai ka kwato su, amma haƙyale su. Don ku ji tsoron Allah, ya ku shugabannin gwamnati, ku tausaya ma waɗannan bayan Allah. Yanzu ya za ku ji da a ce matanku ne da 'ya'yanku da 'yan uwanku an hakama? Eh? Yanzu Buhari, da a ce matakka ce an ka kama, matakka ce a cikin halin da waɗannan matan suke ciki, ya za ka ji? To duk yadda za ka ji, haka nan 'yan uwan waɗannan bayan Allah suke ji. Don haka ya kamata ku tausaya musu. Menene shi ko? Ya kamata ku tausaya musu, ku ji tsoron Allah. Ku sani ba nan za a dawama ba fa. Sannan wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, hadisi ya tabbata, kuma kowa ya san da hadisin, hadisi ne mashahuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannen ku makiyayi ne, kuma kowannen ku abin tambaya ne ga abin da an ka bashi kiyo. Ya kamata ka ji tsoron Allah, Muhammadu Buhari. Ya kamata ka ji tsoron Allah. Wannan bushewar zuciya taka ta yi yawa. Wannan rashin tausayi naka, ko dai kai a Fir'auna Buhari, ai iyaka abin da za ka yi kenan. Iyaka abin da za ka yi na rashin tausayi kenan. Eh? Wannan bushewar zuciya taka, Buhari, ta yi yawa. Ka ci amanan mu. Ka ci amanan mu. Ka san irin wahalar da mun kai a kanka. Ashe ka san busasshiyar zuciya gare ka. Ka san baka da imani, baka da tausayi. Yadda mai imani yana barin mutane cikin wannan tasku, tunda ba 'ya'yanka ba ne, ga mata wasu da goyo da ƙananan yara cikin wannan tasku, cikin wannan bala'i, kuma gwamnati ta kawo ido ta samu su. Wace irin gwamnati ce wannan? Waɗanne irin mutane ku jami'an gwamnati? Ya kamata ku ji tsoron Allah. Mune muku da sai ku ji tsoron Allah. Zukatanku sun bushe da yawa. To wai yaya za ku fuskantar Ubangiji bayan su haƙƙin bayan su da haƙƙin bayan su da kun kai banza da ya za ku fuskantar Ubangiji? Rantsuwa kun kai, kai Buhari, kana musulmi, an ka baka Qur'ani, kai rantsuwa za ka yi adalci. Yanzu waɗannan ka yi musu adalci? A kama su, kana da wadda kakai ka kwato su, amma haƙyale su. Don ku ji tsoron Allah, ya ku shugabannin gwamnati, ku tausaya ma waɗannan bayan Allah. Yanzu ya za ku ji da a ce matanku ne da 'ya'yanku da 'yan uwanku an hakama? Eh? Yanzu Buhari, da a ce matakka ce an ka kama, matakka ce a cikin halin da waɗannan matan suke ciki, ya za ka ji? To duk yadda za ka ji, haka nan 'yan uwan waɗannan bayan Allah suke ji. Don haka ya kamata ku tausaya musu. Menene shi ko? Ya kamata ku tausaya musu, ku ji tsoron Allah. Ku sani ba nan za a dawama ba fa. Sannan wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, hadisi ya tabbata, kuma kowa ya san da hadisin, hadisi ne mashahuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannen ku makiyayi ne, kuma kowannen ku abin tambaya ne ga abin da an ka bashi kiyo.